A cewar jaridar Marca, ƙungiyar Real Madrid na da ƙwarin gwiwa cewa sabon kocin su Jose Mourinho zai iya fitar da mafi kyawun wasa daga fitattun taurarin ƙungiyar guda uku, Kylian Mbappe, Jude Bellingham da kuma Vinicius Junior, duk da irin bajintar da kowannensu yake da ita. A kakar wasan da ta gabata, an nuna damuwa kan rashin fahimtar juna tsakanin Kylian Mbappe da kuma Vinicius Junior a filin wasa. Shugabannin Real Madrid suna son Jose Mourinho ya gina tsarin wasan da zai ba wannan 'yan wasan uku damar nuna cikakken ƙwarewarsu tare da tabbatar da cewa sun samu kyakkyawan haɗin kai a tsakaninsu. Rahotannin baya bayan nan sun nuna cewa Jose Mourinho na shirin amfani da ɗan wasan Jude Bellingham a matsayin ɗan wasa mai lamba 10 mai yawo a bayan ɗan wasan gaba kenan. Ana sa ran wannan zai ƙara masa tasiri wajen ƙirƙirar dama da kuma kai hari, kamar yadda yake taka rawa a halin yanzu tare da tawagar ƙasarsa Ingila a gasar kofin duniya. A halin yanzu Kylian Mbappe, Vinicius Junior da kuma Jude Bellingham suna nuna bajinta sosai tare da ƙasashensu, abin da ya ƙara magoya bayan ƙungiyar Real Madrid farin ciki da fatan alkhairi gabanin fara sabuwar kakar wasa kenan. A cewar jaridar ta Marca dai, ƙungiyar Real Madrid ba ta niyyar amincewa da tafiyar ɗan wasa Vinicius Junior a wannan bazara, duk da cewa har yanzu akwai rashin tabbas kan sabunta kwantiragin sa. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil zai ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan gaba na Los Blancos a ƙarƙashin sabon koci Jose Mourinho a kakar wasa mai zuwa. Real Madrid na kallon Vinicius Junior a matsayin muhimmin ginshiƙi a shirinsu na dogon lokaci, kuma suna da matuƙar sha'awar warware matsalar sabunta kwantiragin sa. Kwangilarsa ta yanzu za ta ƙare ne a shekara mai zuwa. Tattaunawar sabunta kwantiragin ya tsaya ta kusan shekara guda sakamakon rashin jituwa tsakanin ɓangarorin biyu kan batun kuɗi. Dan wasan mai shekaru 25 yana cikin kyakkyawan yanayi a gasar kofin duniya ta bana, inda ya taka muhimmiyar rawa wajen taimaka ma tawagar ƙasarsa Brazil kaiwa zagaye na gaba, wato round of 16. A nan kuma za ku ji cewa Real Madrid za ta yi maraba da dawar Fede Valverde, Arda Güler da kuma Antonio Rudiger da wuri bayan ƙasashen su sun yi bankwana da gasar kofin duniya ba tare da tsammani ba. A cikin ƙungiyar ana kallon dawar waɗannan muhimman 'yan wasa uku da matuƙar farin ciki, musamman yayin da ake shirin fara sabuwar kakar wasa mai cike da ƙalubale. Sabon koci Jose Mourinho yanzu ya samu damar haɗa su cikin tsare-tsarensa da wuri fiye da yadda shugabannin kulob ɗin suka yi hasashe tun farko. Ana sa ran ɗan wasan Arda Güler da kuma Fede Valverde za su koma atisaye tare da ƙungiyar tsakanin ranar 20 ga watan Yuli zuwa 22 ga watan Yuli, yayin da ɗan wasan Antonio Rudiger zai iso kaɗan bayan wannan lokaci. Sai dai har yanzu Mourinho zai fara shirye-shiryen kakar wasa ba tare da wasu manyan 'yan wasan ƙasa da ƙasa ba, ciki har da ɗan wasa Jude Bellingham, Vinicius Junior da kuma Kylian Mbappe, waɗanda har yanzu suna ci gaba da fafata a gasar kofin duniya. A cewar jaridar ta Marca da ƙungiyar Real Madrid tana cikakken ƙwarin gwiwa akan ɗan wasa Fede Valverde, wanda hakan ya sa yiwuwar barin sai tafi a wannan bazarar ba zai yiwu ba. Duk da cewa yayi gasar kofin duniya mai rauni tare da ƙasarsa, ɗan wasan tsakiyar ɗan asalin ƙasar Uruguay har yanzu yana da cikakken yaƙini da aikin da yake yi a Real Madrid, kuma yana son ya ci gaba da bayar da gudunmuwarsa ga ƙungiyar. Sabon koci Jose Mourinho ma yana kallon ɗan wasan mai shekaru 27 a matsayin muhimmin ɓangare na shirinsa. Ana sa ran zai dogara da ɗan wasan Fede Valverde a lokacin atisayen tunkarar kakar wasa, sannan daga baya su tattauna game da makomarsa. Ko da yake rikicin da ya taɓa yi da abokin wasansa, wato Aurelien Tchouameni, ya ɗan ɓata masa suna, makomar ɗan wasan Fede Valverde a birnin Madrid ba ta taɓa shiga cikin shakku ba. A kakar wasan da ta gabata, Fede Valverde ya yi bajinta duk da cewa ƙungiyar baki ɗaya ba ta yi abin da ake fata ba. Ya zura ƙwallaye 9, sannan ya bayar da taimakon ƙwallaye 13, ciki har da hat mai ban mamaki da yi a wasan Champions League akan ƙungiyar City. A nan kuma za ku ji cewa jaridar Diario Sport ta bayyana cewa ƙungiyar Barcelona tana cikakken yaƙinin cewa ba za ta fuskanci wata matsala ba wajen yi wa babban burinta, wato Julian Alvarez, rijista idan har ta samu nasarar ɗauko shi daga ƙungiyar Atletico de Madrid a wannan bazarar ba. Wannan ƙwarin gwiwa ya samo asali ne bayan labarin cewa Barcelona ta koma ƙarƙashin dokar ɗaya ɗaya, wato Financial Fair Play ta La Liga. An amince da haka ne daga shugaban La Liga, wato Javi Tebas. Yin aiki ƙarƙashin dokar ɗaya ɗaya yana baiwa daraktan wasan na Barcelona Deco damar sake kashe kashi 100 na duk kuɗaɗen da kulob ɗin ya samu wajen siyan sabbin 'yan wasa. An samu wannan sauƙin ne bayan rage yawan albashin 'yan wasa ta hanyar ficewar Robert Lewandowski tare da siyar da ɗan wasa Ansu Fati da kuma Inaki Pina. Kasancewar babu matsalar rijista zai ƙara Barcelona ƙarfi sosai a ƙoƙarinta na ɗauko babban ɗan wasan da coach Hansi Flick yake so, duk da cewa shugabannin ƙungiyar Atletico de Madrid ba sa son su sayar da shi. A nan kuma za ku ji cewa a cikin jaridar La Gazzetta dello Sport, tsohon ɗan wasan gaban Juventus, wato Dusan Vlahovic, wanda kwantiragin sai ya ƙare, har yanzu yana jiran tayin manyan ƙungiyoyin Turai irin su Barcelona da kuma ƙungiyar Bayern Munich. Ana sa ran ɗan wasan ƙasar Serbian zai rabu da Juventus bayan ya ƙi amincewa da tayin sabunta kwantiragin da aka gabatar masa sau da dama. A jiya Vlahovic ya kasance a Turkey, inda ya gana da shugabannin ƙungiyar Besiktas. Ƙungiyar ta yi masa tayin albashin euro miliyan 10 a shekara tare da euro miliyan 5 a matsayin kuɗin sanya hannu. Sabon kocin Besiktas na matuƙar son a kammala cinikin, sai dai ɗan wasan mai shekaru 26 ya dakatar da tattaunawa da ƙungiyar ta Besiktas na.
Na ɗan lokaci saboda yana son jiran tayi daga manyan ƙungiyoyin Turai. Duk da haka, rahoton ya ce ƙungiyoyi kamar ƙungiyar Barcelona da kuma ƙungiyar Bayern Munich ba za su yi masa tayi ba sai idan ya amince ya rage yawan albashin da yake nema. A nan kuma za ku da cewa a cewar jaridar Sport ta Catalonia, ƙoƙarin da Barcelona ke yi na dawo da daidaiton harkokin kuɗinta a wannan bazara na iya sa ta sadaukar da wani babban ɗan wasa, inda ɗan wasa Jules Kounde ya zama ɗaya daga cikin waɗanda za a iya siyarwa. Rahoton ya ce Barcelona ta shirya sauraron tayin da ya kai euro miliyan 65 domin siyar da ɗan wasan bayan ɗan asalin ƙasar Faransa. Wannan matakin yana da alaƙa kai tsaye da ƙoƙarin ƙungiyar na cika ƙa'idojin Financial Fair Play na La Liga, wanda yake da matuƙar muhimmanci domin samun damar yi wa sabbin 'yan wasan da za su ɗauko rijista. Ko da yake sayar da 'yan wasa irin su Ansu Fati ya taimaka wajen rage nauyin albashi, ana ganin har yanzu ƙungiyar na da buƙatar siyar da wani babban ɗan wasa kafin rufe kasuwar sayar da siyarwa ta bana. Duk da raɗin da ake yi da kuma babbar sha'awar da ƙungiyoyin Chelsea da ƙungiyar Liverpool ke nuna masa, Jules Kounde ya sabunta kwantiraginsa kwanan har shekarar 2030 kuma yana son ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona. Tabbas ƙarshen labaran namu kenan. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.